نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 41 sharhi da muke gabatarwa Mukhtasar Shu'ab iman, hadisai da aka ciro daga Aljami'ul Shu'ab iman, littafin al-Imam Baihaqi rahimahullahu ta'ala. Za mu shiga sharhi akan reshen imani na 29 daga shafi na 57 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan bin tsarin ganima. Akan haka ne al-Imam Baihaqi ya tabbatar yana ɗaya daga cikin rassan imani. Ya ce a tasi wal ishirun min shu'abil iman, reshen imani na 29 daga cikin 77, sai ce alkhumusu min al-magnam, wato shine kashi ɗaya cikin biyar na ganima. Ilal Imam, hakkinsa yana ga shugaba, wa ummalihi, da kuma waɗanda shugaba ya naɗa, waɗanda ya wakiltar da su su zama kwamandojin yaƙi. Alal ganimina, wato akan waɗanda suka samo ganima ɗin. Wato yana da kyau mu sani, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya raba zakka da kansa, Allah bai bar hukuncin zakka ga Annabi Muhammad ba. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya raba zakka, shi yasa mutum ba shi da ra'ayi a kansa, sai dai kawai yayi yanda Allah ya ce a yi. Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala ya raba gado da kansa. To kamar yadda Allah ya raba zakka da kansa, ya raba gado da kansa, hakanan Allah subhanahu wa ta'ala ya raba ganima da kansa. Allah ya samu gani. To bin wannan tsari na rabon ganima yana daga cikin ayyukan imani. Ka bi wannan tsari wanda Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya tsara, yana daga rassa na imani.
Kuma akan haka ne al-Imam al-Baihaqi ya tabbatar da wannan, kuma ya kawo dalilai, ya kawo dalilai. Dalili na farko ita ce aya ta 41 ta Suratul Anfal. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa'lamu, ku sani, annama ganimtum min shay'in, duk wani abu da kuka samu na ganima a yaƙi, to ga yadda yake. Kaga Allah da kansa ya raba kenan ko? Wa'lamu, ku sani, annama ganimtum min shay'in, duk wani abu da kuka samu a ganima, kisa aka ce min shay'in, ko menene, fa anna lillahi khumsahu, to Allah shi yake da kaso 1 cikin 5. Kaga Allah ya raba abin da kansa. Allah maɗaukaki yana da kaso 1 a cikin 5. To sai Allah maɗaukaki ya ce walin rasuli, haka nan manzon Allah yana da kaso guda a cikin 5. Walidhil qurba, da ma'abota kusanci, su ma suna da wato rabo a cikin kaso 1 cikin 5. To su waye ake nufi da ma'abota kusanci? Mun san cewar Allah yana da rabo a cikin kaso 1 cikin 5, Annabi Muhammad yana da rabo 1 a cikin kaso 5. Sai kuma Allah ya ce zawil qurba, ma'abota kusanci. Su waye ma'abota kusanci? Ana nufin qarabatu rasulillah, makusantar manzon Allah. To idan aka ce makusantar manzon Allah kuma suna da yawa. Idan aka ce makusantar manzon Allah, babu shakka suna da ɗimbin yawa. Suwa ake nufi? Shine malamai suka tabbatar Banu Hashim ne da Banul Muttalib. Waɗannan gidaje guda biyu su kaɗai ne Allah yake magana a kansu a wannan aya. Shi yasa Allah ya kira su zawil qurba, ma'abota kusanci ga manzon Allah. Don haka ba duka dangin manzon Allah ba ne, ba duka ƙabilar manzon Allah ba ne, ana nufin waɗannan gidaje guda biyu kawai. To abin da ya kamata mu sani, baban kakan manzon Allah, kakan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine Abdul Muttalib. Abdul Muttalib shine kakan manzon Allah. To mahaifinsa shine Hashimu. To Hashimu ɗin nan ba shi kaɗai ba ne a wajen baban shi. Babansu shine Abdulmanaf. Kaga kenan kakan kakan Annabi Muhammad, wanda shi ake kira Abdulmanaf. To Abdulmanaf yana da yara wanda akwai Hashimu, wanda shine mahaifin Abdulmuttalib, kakan Annabi Muhammad. Kuma Hashimu ɗin nan shine ma babba a cikin yaran gaba ɗaya, mahaifin Abdulmuttalib. To sannan akwai Abdushamsi, akwai Naufal, akwai Al-Muttalib. Waɗannan su ake nufi Banu Abdimanaf, yaran Abdumanaf. To kuma daga cikinsu ɗin nan gaba ɗaya Hashimu shine mafi girma. To sai Allah ya haɗa tsakanin Hashimu ɗin da Al-Muttalib. Al-Muttalib ɗin shine autansu gaba ɗaya, wato shine ƙarami. Hashimu kuma shine babba, ko da yake ba ciki ɗaya suke ba. Asali shi Hashimu ba mahaifiyarsa ɗaya da Al-Muttalib ba, shine mafi girma, amma kuma sai Allah ya haɗa jininsa da autansu wanda shine Al-Muttalib, ya zamanto wato suna da kusanci ba na wasa ba. Ba a taɓa samun yaƙi a tsakaninsu ba, ba a taɓa samun rikici a tsakaninsu ba. Har ma ana kiransu Albadaran lijamalihima, ana kiransu cikakkun wata, wato saboda tsabar kyan da Allah ya musu, da Hashim mahaifin Abdulmuttalib da kuma ƙaninsa shine Al-Muttalib, wanda shine asgaruhum. To kaga kenan shi Abdulmanaf, wanda shine kakan kakan Annabi Muhammad, ya kasance yana da waɗannan yara, akwai Abdushamsi, Naufal, Hashimu, Al-Muttalib. To kaga Hashimu shine mahaifin Abdulmuttalib, kakan Annabi Muhammad, sannan da Hashimu da Al-Muttalib, kaga su biyu kenan. Kaga kenan banda Naufal da kuma Abdushamsi, Abdushamsi ba, Abdushamsi ba, Abdushamsin. Da Abdushamsin da Naufal ya zamanto su Allah bai haɗa jininsu da Hashimu da kuma Al-Muttalib ba. To waɗannan yara biyu na Abdumanaf da Hashim da Al-Muttalib, wanda shine babban ɗansa da autansu, su ne Allah yake magana a kai a wannan aya. Allah ya samu gani. To shi Hashimu, wanda shine mahaifin Abdulmuttalib, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi yara, ya ba shi yara wanda maza su huɗu ne, mata kuma su biyar ne. Shi Hashim mahaifin kakan Annabi Muhammad, wanda cikinsu akwai Abdulmuttalib, wanda shine ɗan Hashimu. Asali kaga ina aka ce Abdulmuttalib ba sunan shi ba ne, asalin sunansa Shaibatul Hamdi, Shaiba. Abinda yasa, me yasa ake kiransa Abdulmuttalib? Kada mu manta kanin babansa shi ake kira Al-Muttalib, babansa shine Hashim, shi Abdulmuttalib kanin babansa shi ake kira Al-Muttalib. To abin da ya faru, shi Abdulmuttalib, shi wato Hashim, cikin ikon Allah da yake tafiya ta same shi sai zo Madina. Da ya taho Madina kasuwanci, saboda Larabawa sukan yi wannan kasuwanci dama, mutanen Makka attajirai ne, suna zuwa rihilatar shita'i wa saif. To sai ya taho Madina, akwai kabilar da ake kiranta Banu Najjar. Banu Najjar. Sai ya ga wata mata ana kiranta Salma bintu Amrin min Banin Najjar, wanda su ɗaya daga cikin ƙabilu, manyan ƙabilun Madina da ake kira Al-Khazraj. Dama akwai Al-Aus, akwai Al-Khazraj. To ita wannan tana kabilar Banu Najjar, wanda su ne tsatso na Al-Khazraj. To da ya ganta yana so ya aure ta, sai ta ce mai sharaɗinta, ita tana da sharaɗi, annaha la talid waladan illa fi ahliha. Ba ta yadda idan an yi auren nan ta bar garinsu ba, tana nan sai dai shi ya zauna da ita, in ya gani ya ga dama ya tafi sa, in ya dawo yana tana nan, ita dai ba za ta bar Madina ta dawo Makka ba. Sai shi Hashimu mahaifin Abdulmuttalib ya ce na yadda. Aka ɗaura aure, fa bana biha inda ahliha. Kaga kenan tana gidansu, wanda kaga tun a zamanin jahiliya akwai wannan tsari na aure. Shi wannan tsari na aure da ka gani muna yi, Larabawa suna yin shi tun kafin zuwan manzon Allah. Da Annabi ya taho sai Allah ya tabbatar, saboda yana da kyau. Dama ba komai Allah yake hanawa ba, abin da yake bayi da kyau shine Allah yake hanawa, amma abin da yake da kyau Allah yana tabbatar da shi ne. To shi yasa Allah ya tabbatar da wannan nau'in auren yanda ka ga muna yi sak, waɗannan arkanul nikahi gaba ɗaya Larabawa suna da shi. To da aka ɗaura aure, sakana ma'aha sinin, ya zauna da ita wasu 'yan shekaru haka. To sannan sai ya tashi sai ya dawo Makka. Lokacin kuma Allah ya ba ta ciki, ta haihu. Kaga ta haihu a gidansu kenan a garin Madina. Shi kuma ya wuce Sham, ya tafi kasuwancinsa yankin Sham, Filistin, inda kake ana yaƙin nan Gaza, a nan Allah ya karɓi ransa. Wato shi Hashimu kenan mahaifin Abdulmuttalib. Kaga ya riga ya yi aure a garin Madina, ya bar matar da ciki ta haihu, sannan sai ya bar garin. Da ya tafi sai Allah ya karɓi ransa. Allah ya karɓi ransa, kaga sai ta haifi yaro. Kaga kenan ya nuna cewar shi wannan yaron shi kadai Hashimu ya haifa a waje da garin Makka, saboda a garin Madina ya auri mahaifiyarsa. To yaro yana zan a hannun iyayensa shekara 1, 2, har ya kai shekara 7. Shiwa Abdulmuttalib, kakan Annabi Muhammad. Saboda haka yasa Annabi Muhammad yana da alaƙa na kusanci na dangantaka da mutanen Madina. A lokacin da ya hijira, da ya taho garin Madina, ai wannan kabilar Banun Najjari a nan manzon Allah ya sauka. Saboda ka gani dama 'yan uwansa ne.
Tunda mahaifiyar kakansa daga nan take. To Abdulmuttalib yana nan a garin ya kai shekara 7 zuwa 8. Ana nan sai zama akwai wani daga cikin Ƙuraishawa wanda su ma dai dangin manzon Allah ne, min Banil Haris bin Abdi Manaf. Allah ya yi nufa ya yi tafiya. Da ya tafiya ya zo wucewa ta Madina, ya ga yara suna wasa na harbi, harbi da kifiya. Sai ya ga duk yaran nan babu mai basiran wannan Abdulmuttalib. Yana da basira, zai yi wuya ya harbi abu bai same shi ba. Sai mutum ya ce, kai yaro. Kuma da yake Larabawa suna da kulawa, inda mutum yana da dangantaka da kai to kana iya gano shi. Shi sai jikinsa ya bashi wannan faɗan uwansa ne. Sai kira yaron na ya ce, kai, mai sunanka? Sai ce, ni ne Shaiba bin Hashim bin Abdimanaf. To kaga kenan uwar ta gaya mar komai game da labarin babansa, ko da yake shi bai ga baban ba, shine Hashimu, amma kuma yana da labari cikakke, don Larabawa ba su wasa da asali, ba sa wasa da asali ko da wasa, suna ƙoƙarin sanin asalinsu. Don haka yaron kawai sai ya gaya masa, ana Shaibatu bin Hashimi bin Abdi Manafi. Sai ya ji kawai ai ya gamsu, ce wallahi da kaga yaron nan kaga babansa. Saboda haka sai ya kama hanya sai tafi Makka, ya bar yaron bai ce markomi ba, suka yi sallama. Da ya dawo Makka sai ya tarar da Al-Muttalib. Kar mu manta shine kanin Hashim, wanda dama Allah ya haɗa jininsu. Da ya taho ya same shi yana zaune fil hijiri a kusa da Ka'aba, sai ya ce masa, qum ya Abul Haris, ce da Allah ina son magana da kai. Sai suka keɓe. Bayan sun keɓe, ƙasa alaihi ma ra'a min Abdul Muttalib, ya ce masa, kai, kaga na tafi kasuwanci, ina dawowa na bi ta Madina, da ana kiran shi Yathrib, amma dai tunda Annabi ya canza wannan suna, shi yasa ko malaman tarihi sai su kira shi Madina kawai. Da na taho na ga wani yaro, kaji kaji ga abin da ya faru, kuma ni ban bari ba sai da na kira yaron nan na tambaye shi, kai mai sunanka? Yaro sai ya ce min, ana Shaibatu bin Hashim bin Abdimanafi. Wallahi sai ƙanin Hashimu sai ya ce, a gafaltuhu wallahi, babu shakka yayana yana da ɗa a garin Madina ko sunan shi Shaiba. Wallahi na rabkan shekara har wajen 7, ga yaro ya girma. Sai amma wallahi la arji'u ila ahli wa mali hatta atiyahu. Na rantse da Allah ko gida ba zan tafi ba daga nan, wallahi zan wuce Madina sai na dawo da yaron nan. Saboda haka sai shi wannan mutumin da yake dama dan uwansa ne, dama dukkan su jini guda ne, sai ce to tunda haka ne, tunda kai wannan rantsuwa ga raƙumi ni kuma gudunmawa ta kenan. Sai ya bashi raƙumin da yake kai. Farakibaha kharajal Muttalib. Al-Muttalib sai ya bar garin Makka bin Abd Manaf hatta atal Madina, yana isowa Madina, ya nemi isa ga Banu Najjar, sai ga uwar ita Salma, uwar Abdul Muttalib. Aka zauna da ita, ta ce ta yadda. Wannan ita ce riwaya da tafi inganci, don akwai riwaya da zaka ga ana cewa ɗauke yaron ya yi tafiyarsa kawai, saboda wancan sharaɗi da ita uwar ta yi da baban shi Hashim akan cewar ita za a aure ta amma ba za ta bar gari ba. To don haka da aka zo ɗaukar yaron mataki, wannan riwayar malamai ba su rinjayar da ita. Abin da ya inganta shine ya zauna da ita kuma ta yadda. Fa akhadahu bi izni ummihi, uwar ta yadda sai ya karɓi yaro. To sai ya ɗora yaro akan raƙumi sai ya shigo Makka. Bahwa ya shigo Makka da hantsi, dama kuma an daɗe ba a gan shi ba, ana ta labarai daban-daban, lafiya wani shiru, inda ko gida bai koma bai kama hanya ya tafiyarsa, sai ya dawo da ɗan wansa. Kaga amana ce, wanda shi ke nuna maka Larabawa suna da karimci tun a zamanin jahiliya. To gashi ya shigo gari da yaro a bayan shi. Wannan su fi aswaqihim jalisihim, ga mutane an shiga kasuwanni, ga majalisi, wuraren zama duk ana kallo. Faqamu yurahibuna bihi, saboda haka aka miƙe ana ta maraba da zuwa, saboda su ne babban gida a garin Makka gaba ɗaya. Don haka ake ana ta maraba da zuwa. Ce a'a, To haza Abdul Muttalib, kaga Al-Muttalib ya zo har da bawan shi. Saboda haka shikenan sai kowa ya ce Abdul Muttalib, wannan yaro a ce ai bawan Al-Muttalib ne. Allah ya samu gane. Kaga kanin babansa ne fa Al-Muttalib ɗin. Ya za a yi mutum ya zama dan bawan baffansa? Ai ba zai yiwu ba. To amma saboda shigowa da yi, saboda ba san yaron ba, shi ma yaron tun da aka haife shi bai taɓa zuwa ba, bai taɓa zuwa garin Makka ba. To don haka yasa ake kiransa Abdul Muttalib. Wannan sai ya danna sunansa na asali Shaiba, kuma sai ya bi tarihi. Wannan shine dalilin da yasa ake kiransa Abdul Muttalib. Kuma daga lokacin yukthiru ziyarata akhwalihi, yana yawan tafiya Madina ya tafi ziyaran yan uwansa shi Abdul Muttalib. Kuma har ma ta kai ga shi ma Allah ya masa arziki, ya samu yara maza 10, ya samu mata kuma 6. Kaga yaransa kenan 16. Daga cikinsu akwai Abdullah mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kuma da ya tashi auren, da ya auro mahaifiyar, ya aura ma Abdullahi Amina, shi ma kuma sai ya auri yar uwar wannan Amina wanda ita ce ta haifa mar Hamza. Sai ya zamanto Hamza da manzon Allah kamar yan uwa ne, baya ga cewar kuma aminai ne makusanta. To idan mun fahimci wannan bayani, kaga kenan kakan kakan Annabi Muhammad sunansa Abdumanaf, wannan babu shakka. Yana da yara wanda babbansu shine Hashim, ƙaraminsu shine Al-Muttalib. Waɗannan yara biyun Allah ya haɗa jininsu ba kaɗan ba. Wallahi ba a taɓa samun rigima a tsakanin gidaje biyun nan ba. Ai kaga amanar Al-Muttalib ɗin, musamman ya tafi ya ɗauko ɗan wansa, ya ji labari ɗan wansa yana Madina, ya tafi ya ɗauko shi sai ya girma a hannunsa. To daga nan tun kafin ma musulunci ya bayyana, wallahi duk abin da ya samu wannan gidan ya samu wancan gidan, kuma babu bambanci tsakanin musulminsu da kafirinsu. Wato inda za ka taɓa Annabi Muhammad, to gidaje biyu ɗin nan da kafiransu da musulmansu ba za su barka ba, saboda tsabar dangantaka ba a taɓa samun matsala a tsakaninsu ba. Wannan dalilin yasa Allah ya musu kyauta. Da Allah ya tashi bayanin ganima sai ya ce to annabi yana da rabo a ganima, makusantan annabi suna da rabo a ganima. Kaga kenan waɗannan gidaje biyun. To akwai abin da ya faru lokacin da aka yi yaƙin Khaibar. Yaƙin Khaibar wanda shine yaƙin ƙarshe da annabi da Yahudawa. Za a gani a littafan tarihi kamar bayanin Ibn Ishaq, wanda an yi shi a watan Al-Muharram shekara ta 7 daga hijirar manzon Allah, wanda wata riwayar. To akwai hadisin Jubairu bin Mut'im wanda ya ba da labari bayan an gama yaƙin Khaibar an samu ganima. Da annabi ya tashi raba ganima, kaga tsarin da Allah ya kawo ai, saboda haka sai annabi ya bi wannan tsari. Fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabili. Kaga Allah ya bayana su, Allah da manzo da makusantan manzo da marayu da talakawa da matafiyi suna da rabo a kaso guda cikin 5. To da annabi ya tashi rabon ganima na zil qurba sai ya ba ma musulmai Banu Hashim da Banul Muttalib. To shi kuma Jubair bin Mut'im shi ma yana daga cikin zuriyar Abdumanaf. Kaka ai ya haɗa su gaba ɗayansu, yana cikin zuriyar Abdumanaf. Sai ya tashi sai ya samu Sayyidina Usman. Sayyidina Usman ma yana cikin zuriyarsu, Allah ya ƙara musu yarda. Samu Sayyidina Usman ya ce kaga fa ya kamata mu je mu samu manzon Allah. Sayyidina Usman ya ce ƙwarai. Suka zo suka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce faƙulna, sai muka ce ya Rasulallah, a ataita banil Muttalib wa taraktana. Mun ga ka raba ganima, kuma ganiman nan tunda an ce zawil qurba, Allah ya ba da kaso guda na makusantanka.
To sai muka ga ka ba ma zuriyar Al-Muttalib. Banu Hashim kan dama mun riga mun san zuriyar ka ne. Banu Hashim ai su ne zuriyar manzon Allah, tunda Banu Hashim su ne yaran Abdul Muttalib, yaran Abdul Muttalib ko daga nan aka samu Abdullahi ya haifi Annabi Muhammad. So ba sa korafi akan duk wani wanda yake zuriyar Banu Hashim, suna korafi akan to Al-Muttalib fa. Misali idan aka ce makusantan Annabi, to dama do za a ce babansa Abdullah, kakansa Abdulmuttalib, baban kakan Hashimu, mahaifin kakan Abdumanaf, ko ba haka ba? To kaga ai ba wanda zai yi jayayya akan makusantan Annabi daga Banu Hashim zuwa ƙasa, wannan babu tantama a kai. To inda dama suka haɗu kenan daga Banu Hashim, saboda Hashim ɗin ba shi kaɗai ba ne cikin yaran Abdumanaf. Don haka zuriyar Banu Hashim wannan ba mu da damuwa, saboda a nan ka fito zahiri ba mai tantama akan cewa su ne makusantanka. To amma mahaifin Hashimu ɗin ai yaransa ba ɗaya ba ne. To mu kuma muna daga zuriyar waɗancan ɗin wanda kaga ba sa asali da Banu Hashim da kuma Banu Muttalib. Ya ce a ataita Banu Muttalib wa taraktana wa nahnu wa hum minka bi manzilatin wahida. Da mu da su gare ka matsayi guda ne. Wato me suke nufi? Sayyiduna Usman, Allah ya kara masa yarda, ya fito ƙarƙashin Abdushamsi. Abdushamsi da Hashimu tagwaye ne, tagwaye ne ma aka haife su, amma kuma Allah bai haɗa jininsu ba, don har yaƙi ya auku tsakanin zuriyar Banu Abdushamsi da kuma Banu Hashim, wanda na aka samu Banu Umayya. To sannan shi kuma Jubairu bin Mut'im fa ya fito daga ƙarƙashin Naufal. Kasan akwai Naufal, akwai Abdushamsi, akwai Hashim, akwai Al-Muttalib. To shi Sayyidina Usman ya fito ƙarƙashin Abdushamsin, Jubairu bin Mut'im ya fito ƙarƙashin Naufal. Kuma dukkansu mahaifinsu ɗaya ne, shine Abdumanaf. Shi yasa suka ce wa manzon Allah wa nahnu wa hum minka bi manzilatin wahida, da mu da su ɗin matsayin mu guda ne, kakan namu ɗaya ne, shine Abdumanaf. Shine sai manzon Allah ya ce a'a, ba haka bane. Annabi sai ya ce innama Banul Muttalib wa Banu Hashim shay'un wahidun. Inda za ku faɗi gaskiya, ai abin da aka sani waɗanda suka tsara zumunci a tarihi ai gida biyu ne, daga gidan Al-Muttalib sai gidan Hashim. Sun tsara zumunci, ba a taɓa samun zubar da jini a tsakaninsu ba. Shi kuma Allah shi ya sa ya yi musu kyauta, wanda shi yake gwada maka muhimmancin sada zumunci. Duk wanda zai sada zumunci, kaga dai rayuwar da ma aka yin ba ma lokacin Allah ya aiko manzon Allah bane, amma sai da Allah ya albarka ma zuriyar saboda sun kiyaye zumunci. Don haka yasa zumunci yake da muhimmancin gaske. Manzon Allah ya ce inna ma Banu Muttalib wa Banu Hashim shay'un wahidun. Sai Annabi ya musu gyara, ai da Banu Muttalib da Banu Hashim su ne abu ɗaya. To sai malamai suka gane mecece illar da ta sa aka gane zawil qurba su ne waɗannan biyun. Sai aka ce illar ita ce alqarabatu ma'an nusra. Baya ga cewar akwai kusanci da manzon Allah, sannan kuma akwai taimakon juna. Don haka yasa ko lokacin da Larabawa suka killace manzon Allah, suka haramta mu'amala da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya shiga Abu Abi Talib, dukkansu gidaje biyun nan gaba ɗaya suka ce sai dai a yi da mu. Don haka yasa taɓa Annabi ya gagara, saboda gidaje biyun nan da musulman da ba su yi wasa da zumunci ba, ba su taɓa wasa da zumunci ba. To wannan yana cikin dalilai da suka sa al-Imam Bukhari sai ya kawo wannan hadisi, hadisin labarin yaƙin Khaybar. Zaka gani a Sahih Bukhari, babun wa min ad-dalili ala anna al-khumusi lil imam, shine hadisi na 2971. Akwai riwayar da Annabi yake cewa inna wa Banul Muttalib. Don haka in yace inna, yana nufin Banu Hashim. Inna wa Banul Muttalib, da zuriyar mu, Wato asalinmu shine Banu Hashim da kuma yaran Al-Muttalib. Lam naftariq, ba mu taɓa rabuwa ba, fi jahiliyatin wala fi islam. Annabi ya faɗi wannan. Wannan riwaya ta biyu kenan. Wancan riwaya ta al-Imam Bukhari ce. Wannan riwayar fa tana Sahihu Abi Dawud hadisin 2980, Sahihun Nasa'i hadisin 4148. Manzo Allah ya ce inna wa Banu Hashim lam naftarik fi jahiliyatin wala islamin wa innama nahnu wa hum shay'un wahidun. Lokacin da annabi zai ba su amsa, Sayyidina Usman da Jubair bin Mut'im, manzon Allah ya ce kaga gidaje biyu da Banu Hashim da Banu Muttalib abu ɗaya ne, ba mu taɓa rabuwa ba tun a jahiliya bare a musulunci. Sai manzon Allah ya haɗa yatsun, sai ya haka, ya ce haka muke. To wannan dalilin yasa Allah ya musu kyauta. To idan kana neman waɗanda aka ce dangin annabi da ba su cin zakka, su ne waɗannan Banu Hashim, Banu Muttalib. Allah ya haramta musu cin zakka, sai Allah ya canza madadin zakkan ya fito a gefen ganima. Allah ya samu gane. Zakka haramun ce gare su, amma suna cin sadaka. Amma shi annabi Muhammad ka shi kadai da zakkan da sadakan Allah ya haramta mara. Amma wannan asalin an haramta musu zakka, don haka ba a ba su zakka. To da yake ba a ba su zakka fa, sai Allah ya canza madadin tunda ba su samun zakka, sai Allah ya ba su kaso a yankin ganima. Don haka shi yasa Allah ya tsara wannan. Mu karanta: wa'lamu, ku sani, annama ganimtum min shay'in, duk wani abu da kuka samu na ganima ko ne ne, fa anna lillahi khumsahu, to kashi ɗaya cikin biyar shine 1/5 na wannan ganimar na Allah ne, walin rasuli da manzo, walidhil qurba da ma'abota kusanci, wal yatama da marayu, wal masakini da talakawa, wabni sabili da ɗan tafarki, wato ana nufin matafiyi. To wannan shine kason da Allah ya yi. To abin da ya sa al-Imam al-Baihaqi ya ce bin wannan tsarin a rabon ganima reshen imani ne, ka dubi ƙarshen ayan: in kuntum amantum billah, in dai kun yi imani da Allah, in ji Allah. Kaga kenan ashe aiki ne na imani. Duk mutumin da bai tsara wannan rabo na ganima ba, to gaskiya imaninsa na ƙasashe ne. In kuntum amantu billah, in dai kun kasance kun yi imani da Allah, wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan, da abin da muka saukarwa annabin mu, bawan mu, ranar raba gardama, wanda shine Abdullahi bin Abbas ya ce yawma Badar kenan, ranar da Allah ya raba ƙarya da gaskiya, wanda akwai hadisin al-Imam al-Hakim, yawmal taqal jam'an. Sai Allah ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir. Asali a littafin al-Imam al-Baihaqi, al-Jami'u li Shu'ab al-Iman, ba wannan ai mukhtasar ne. Asalin littafin in ka duba a mujallar na 6 shafin 169, bayan al-Imam al-Baihaqi ya kawo ayan nan bai yi shiru ba, sai ya ce fa'abana jalla sana'uhu. Kaga Allah da kansa ya yi bayani kenan anna takhliyatal khumsi lil asnafil khamsa, cire kaso ɗaya cikin biyar ɗin nan ga waɗanda Allah ya yi bayanin su ɗin nan, ya ce min iman, ya shafi aikin imani. Saboda haka duk wanda bai bi wannan ba, to yana da naƙasar imani. Don haka yasa komai na musulunci a tsare yake. Yaƙin yana da tsari, haka ma ganimar da za a samu tana da tsari, wanda mun gabatar da bayaninsa a kai karatun Bulugul Maram, darasin 405. Wato yadda Allah ya kasa ɗin nan, mutane da yawa ba su gane abin da Allah yake nufi ba da yawa. Wato abin da Allah yake nufi, idan aka yi yaƙi aka samu ganima, za a kasa shi kashi biyar. Kuma malamin da ya yi bayani mafi sauƙi, mafi gamsarwa, shine al-Imam Sa'di a tafsirinsa Taysirul Karimin Rahman, juzi na 3 shafi na 620.
Ya ce wato abin da Allah ya ce, wa'alamu anna ma ganimtum min shay'in, ku sani duk abin da kuka samu ko menene min al-kufari, kuka samu dalilin fada da kafirai, qaharan bi haqqin qalilan kana aw kasira, komai kankantansa kuma komi yawa. Sai Allah ya ce fa anna lillahi khumsahu, to Allah yana da kaso ɗaya cikin biyar. Wato abin da ake nufi, za a kasa ganimar gaba ɗayan ta kashi biyar, sai a ɗauki kashi ɗaya. Wannan kashi ɗayan za a sake kasa shi kashi biyar. Za a kasa ganimar gaba ɗayanta kashi biyar, kashi ɗaya za a sake kasawa kashi biyar. Wannan kashi ɗayan da aka kasa kashi biyar shine akwai kaso na Allah, akwai kaso na gidan manzon Allah, akwai kaso da aka ware wa marayu, akwai kaso da aka ware wa talakawa, akwai kaso da aka ware don matafiya waɗanda matsala ta same su akan hanya. Ka duba yadda Allah ya tsara. Fa anna lillahi khumsahu, ya'ni baqihi lahum. Kaga tunda an kasa ganimar kashi biyar, an ɗauki ɗaya an kasa shi biyar, ai saura kashi huɗu. Kashi huɗu na waye? Allah bai faɗa ba sai ya ƙyale. Ai ya ba da amsa. Wa'lamu annama ganimtum antum, abin da kuka samu na ganima to kashi ɗaya za a cire, sauran hudun fa lakum naku ne. Wato sauran hudun shine sojoji za su raba a matsayin ganima, amma kashi ɗaya cikin biyar ɗin nan ba nasu ba ne, kuma ba za a taɓa samun yaƙin da ba a yi wannan ba. Ai ka ji abin da Allah ya ce, wa'lamu anna ma ganimtum min shay'in, ko mene ne in dai da sunan ganima ne to dole sai an yi marhaka. Don haka abin da Allah yake nufi, ya kusamu ala ma qasamahu Rasulullah, za a raba shi yadda manzon Allah ya rabar, kuma Allah da kansa ya yi bayani ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wancan rabo da ake masojoji, wancan bayaninsa daban, amma nan ana maganar khumusi din, kashi ɗaya cikin biyar, don da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara shi. Kaga an ce akwai hakki na Allah. Idan aka ce hakki na Allah, akwai hakki na manzon Allah, wanda su ne aka fara ko fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli. To wannan ana nufin maslahar addini kawai. Dama da an ce Allah da manzo ana nufin aikin addini, min gairi ta'yinin lil maslaha. Har yanzu da za a samu wannan ganima za a kasa biyar, kashi ɗayan nan na Allah, kashi ɗaya na manzon Allah. To waɗannan kaso guda biyu za ka ce to ai ina Annabi sallallahu alaihi wasallam na akwai addini yana nan, saboda haka duk abin da shari'a ta ce a yi za a yi da shi. Wato da wannan kaso za a gina masallatai, makarantu da duk wani aiki da ya zama hidima na jihadi, duk wani aikin hidiman jihadi. Haka manzon Allah yake a zamaninsa. Kaga ba sai an sa tara ga mutane ku kawo kuɗi saboda za mu sai makami ko saboda za a sai abinci a ba mu mayaka, duk wannan ba sai an yi ba. Ku duba yadda Annabi Allah ya tsara mar jihadi, kuma akan haka musuluncin nan ya yaɗu a duniya. So wannan tsari da aka bi, saboda ba tsari kamar shi yanda Allah ya shirya. Kaga sai aka ce to dangin Annabi Muhammad an ba su kaso ɗaya. Don haka misali duk yaƙin da za a tafi, ka ƙirga yaƙe-yaƙen da aka yi a zamanin manzon Allah, kuma ba zamanin su kaɗai ba, hatta bayan zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk wani yaƙi da aka yi, tunda Allah ya ce maganin tun min shay'in, dole a bi wannan tsari. Saboda aka yi zama ana da rekod na dangin Annabi Muhammad. Kowa ka tambaya ya san asalin manzon Allah, saboda an ce ai suna da kaso a ganima. Kaga kenan dole a san suwaye waɗannan. Don haka an san zuriyar Annabi. Annabi ya riga ya ayyana gida biyu ne, Banu Hashim, Banu Muttalib. To Hashimu yaransa nawa, Al-Muttalib yaransa nawa, jikoki nawa, tattaɓa kunna nawa. Illa dai ka'ida ita ce musulmi banda kafiri. Amma da namiji da mace, babba da yaro, suna da kaso da ake ba su duk yaƙin da aka yi har manzon Allah ya bar duniya, har zamanin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, Allah ya kara musu yarda.
Wannan ka'idar ita ce a farkon musulunci ba a taɓa samun ganima face an ware ma dangin manzon Allah. Yanzu ka lura da hikimar Allah, kaga an riga an san dangin Annabi Muhammad, ba za a taɓa samun shugaban da zai ce ai ban san, saboda ai dole ka rabar, in ko za ka rabar ka san waye dan waye. To saboda haka sai ya zama duka dangin Annabi an riga an san su, da wane ya yi tafiya inda ya haihu an rubuta ranar kaza, wane ya haifi ɗa kaza mai suna kaza, ana rubuta. Don haka idan aka samu ganima sai an ba ma wannan yaro, ko da jinjiri ne kuma ko da mace ce. Wannan ka'ida ce. Kaga yadda Allah ya taimaka ma dangin Annabi Muhammad, saboda haka har manzon Allah ya gama rayuwarsa ba a taɓa samun zuriyan nan ta yi roƙo ba. Kaga Allah ya rufe asirinsa ko? Kaga ai abin kunya ne a ce ga shugaba Annabi Muhammad amma ga danginsa na kusa sun je suna roƙo, ya zama babu, dukkansu Allah ya wadata su. Ka duba tsarin musulunci saboda a tsare mutuncin manzon Allah. Shi kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ai kasan su su ne farko, daga na Allah sai nashi. Dama ba za a taba ba da ganima ba sai an ware ma Allah nashi sai Annabi Muhammad. To idan aka ware shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, dama abincin iyalansa sai makamai da zai abin nan jama'a da ke zuwa neman taimako ya ba su. To wannan shine kaga kenan dangin Annabi kowanne qarabatu Nabi sallallahu alaihi wasallam min Bani Hashim bin al-Muttalib. Anan Allah adafa ila al-qaraba dalilan ala anna illa fi majarradil qaraba. Akwai malaman da suke cewa kusancin kadai ake dubawa. Na'am, sharadin sa shine imani. Saboda ka koda kana zuriyar Banu Hashim, Banu Muttalib, in dai ba musulmi ba ne baka da rabo. Ana magana ne akan musulmai, amma in dai kana zuriyan komai kuɗin ka za a baka. Kaga ba kamar zakka bace. Kaga zakka ai ba a ba mai dukiya. Amma tunda Allah ya ce falizil qurba, to duk wanda yake da kusanci da manzon Allah yana da haƙƙi. Fa yastawi fihi ganiyuhum wa faqiruhum zakarhum wa unsahum. Mawadaci za a bashi, talaka za a bashi, namiji za a bashi, mace za a bata, babba za a bashi, yaro za a bashi. Kashi na uku fa, suwaye na uku? Aliyatama. Sai Allah ya ce kashi na uku su ne marayu. Kaga yadda aka riƙe marayu a zamanin manzon Allah. Saboda haka duk inda aka tafi yaƙi aka dawo, in an samu ganima akwai kaso na marayu. Wannan kaso na marayu babu wanda za a bawa sai dai maraya. To kaga Allah ya riƙe marayu ba tare da sun lalace ba. Allah ya riƙe marayu da kansa. Saboda idan aka ce an ware kaso na marayu, kaga dole za a samu rekod ɗin marayu musulmai a duniya gaba ɗaya. Tunda Allah ya ce maraya yana da hakki a ganima, ai dole a samu rekod. Wane maraya ne a unguwa kaza, babansa ya mutu ran kaza, akwai rekod ɗinsu gaba ɗaya. Zamanin Sayyidina Umar duk wannan akwai masu aikin shi, sakatarori waɗanda aikinsu shine ƙirga marayun musulmai a duk inda suke a duniya. Saboda tsabar imani da ƙoƙarin bin umarnin Allah, kar a saba ma Allah ta wace gaba. To haka an san marayu gaba ɗaya. In an ce maraya, wa ake nufi? Alladhina faqadu aba'uhum wa hum sigarun, banda uwaye, wanda babansa ya rasu bai kai balaga ba, to wannan shine maraya. Amma in ya kai balaga kuma ba maraya ba ne. Ja'ala Allahu lahum khumusi rahmatan bihim. Allah sai ya ware kaso 1 cikin 5. Wannan kaso 1 cikin 5 aka raba shi gida biyar, sai zama an ba su kaso guda saboda tausayi, saboda jin kai, haisu kanu ajizina anil qiyam bi masalihihim. Don haka zamanin Annabi Muhammad, zamanin Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali, babu marayan da ya taɓa roƙo, babu shi. Duk wani maraya da ka sani yana da gata, sai ka yi mamaki, ba ka ma iya gane maraya sai an gaya maka. Saboda yadda Allah ya tsara, kaga Allah ya ware musu nasu kaso wanda suna samu, don haka ana kulawa da su. Kuma wannan wani tsari ne wanda ya sa musulmai idan an kira a tafi jihadi babu mai shakkan tafiya, saboda ba mai tsoron in na tafi na mutuwa zai riƙe min yara. Dama Allah ya yi alkawarin ya riƙe yaran. Shi yasa sahabbai suke tafiya yaƙi zukatansu ba su tunanin gida. Wallahi za ka samu wani ya shekara yana tafiya jihadi bai ma dawo gidan ba, saboda ya san an riƙe mar gida. Kuma ko da mutuwa ya yi, Dama akwai rekod, bare ma wanda kuma an ce an tura kama aka yi yaƙin, kaga akwai sunayen sojoji wanda an riga an rubuta wane ya mutu a wancan yaƙi. Saboda haka akwai a rubuce, hukuma za ta ɗauki nauyin iyalin har abada a ƙarƙashin wannan tsari na Allah subhanahu wa ta'ala. To sai ka je kashi na huɗu fa, waye Allah ya ce? Wal masakin, talakawa. Kaga talakawan musulmai suna da kaso guda, al-muhtajin al-fuqara. Idan aka ce talakawa, ka ba kamar marayu ba ne. Shi maraya in ka balaga baka da kaso, amma idan aka ce talaka kana da kaso ko da ka balaga, komai girman ka, komai yarintakanka. Saboda haka shi maraya yana da kaso nashi, daga ranar da ya balaga wancan gefen na marayu ya bashi, sai ya dawo gefen almasakin. Saboda haka idan aka tafi yaƙi aka dawo, sai ya zo, yaya kai kuma? Eto ni dama maraya ne, kuma yanzu na balaga. Saboda haka ya dawo gefen marayu, sai a rubuta talakawa. Saboda haka sai a rubuta sunan shi. Don haka duk wani talaka a zamanin manzon Allah da zamanin khulafa'ur rashidin, wallahi babu wanda ya taɓa shiga hali na kakanikai, ba taɓa samu ba, saboda Allah ya ware musu kaso, kuma gwamnati ta san da su. Saboda haka kowa akwai rekod ɗinsa, akwai bayani. Sai na ƙarshe su ne wa? Ibn sabil, matafiya, shi na algaribul munqati bihi min gairi baladihi. Ko da mai dukiya ne aka ce wannan baƙo ne ya zo gari, to an gama. Saboda haka zamanin sai na Umar har gidajen bakin ake ginawa da wannan kuɗin, a gina gida saboda saukan bakin da wannan kaso wanda Allah ya ware. Don haka duk wanda zai aka sani baƙo ne, ba wai a garin Madina kaɗai ba, a duniyar musulunci akwai kaso da yake samu ta sashin ganima, ba sai ya je yaƙi ba. Kana zaune an tafi an yi yaƙi, sai dukiya kawai ke zuwa gidanka, ganiman nan ana ta turowa. Saboda haka yasa Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya tsara ganima. Kuma babban abin da za mu duba shine ya ce in kuntum amantum billah, in dai kun kasance kun yi imani da Allah, to wannan tsari dole ku bi shi. Kar ka ɗauka wannan tsari ya wuce, a'a, yana nan har tashin kiyama. Saboda haka muddin baka aiki da shi, to ka ƙudurta imani da shi, ka ƙudurta imani da shi, don baka san gobe ba. Ko da damar jihadin za ta zo, to fa ba shakka dole sai an bi wannan tsari. Ka san Allah ya haɗa shi da imani, in kuntum amantum billah wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan wa huwa yawm badr alladhi farraqa Allah bihi bayna al-haqqi wal batil. Duk wani malamin tafsiri ce maka in kun yarda da abin da muka saukar ma annabi, kaga ka yarda da alqur'ani kenan ko? Alqur'ani, in kun yarda akwai Allah, kun yarda da alqur'ani, ta wannan hukuncin Allah ne ya saka a cikin alqur'ani, don haka ba wanda ya isa ya canza shi. Wannan zaka gani a littafan tafsiri, tafsirin Ibn Kasir juz'i na 2 shafin 269, musamman Mazadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziya yana juz'i na shafin 101, inda yake magana akan ganima. In ka dubi ilimin da Allah ya tsara jihadi a kai da yadda ganimar ya taho, Allah ya ƙarfafa imaninmu. To sai mu je dalili na biyu, ya ce wa qauluhu ta'ala, cewar Allah subhanahu wa ta'ala a suratu Ali Imran, wa ma kana li nabiyyin an yagul, baya taɓa halatta ga wani annabi ya ɓoye ganima. Kaga sai aka fara da annabi, an fara da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda ka gane ɓoye ganima kafin a yi rabonsa ba ƙaramin zunubi ba ne. To kaga kenan ba a ɗaukan banza wai don ana yaƙi kawai sai ka ɗauki ganima, ina, ba zai yiwu ba. Saboda Allah ya fara ma da annabi, ma kana li nabiyyin, ba ma annabi shi ba, baya taɓa halatta ga wani annabi, wani annabi, kaga ya nuna duka annabawa, an ya gulla a ce ya samu algulul, wanda shine satar ganima. An yi fada an samu ganima kawai shikenan sai ya ɗauke sai ya ɓoye, a ba zai taɓa yiwa ba.
Za ka ɗauka kamar ɓoye ganima ƙaramin laifi ne. Mai Allah ya ce? Wa man yaglul ya'ti bima galla yawmal qiyama. Duk wanda ya ɓoye ganima to sai ya kawo shi a ranar kiyama. Sannan sai Allah ya ce thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. Allah zai cika ma kowane rai abin da ya aikata ba tare da an cuce shi ba. A gaba fa Allah ya ce afaman taba'a ridwanallahi kaman ba'a bi sakhatin min Allah. Shin wanda ya koma lahira ya haɗu da Allah yana tare da yardan Allah, yana kamar mutumin da ya koma ga Allah da fushin Allah? Suna zama ɗaya? Allah yake tambaya, musulmai ake tambaya, musulman ma waɗanda sun tafi jihadi. Da wanda ya koma ga Allah yana tare da yardan Allah, da wanda ya koma ga Allah yana tare da fushin Allah, ɗaya suke? Sai Allah ya ce ma ma'awahu jahannam, ko makomarsa ma wutar jahannama. Sai ya ce wa bisal masir, makoma ta yi muni. Duk fa wannan akan satar ganima Allah yake faɗa. Wannan duka fa magana na akan satar ganima ne. Abin da yasa al-Imam al-Baihaqi ya kawo ayan nan kenan, saboda ya nuna maka Allah ya tsara yanda za a raba ganima, sai ya haramta a ɓoye wani abu na ganima. Dole sai an kawo shi, sai an kawo shi bayan an gama yaƙi, kuma sai an yi rabon nan, saboda Allah yana da hikima ta tsarin rabawan da aka yi. Kuma da wannan ne musulunci ya bunƙasa ya iso, har ma Allah ya sa ƙarƙashin wannan albarka da ni da kai duk muka samu kawunan musulmai. Wallahi in ban da aiki da waɗannan ayoyin, da musulunci bai iso gare mu ba. Ya kamata mu yi tunani. Don haka ya sa mutanen farko aikin da suka yi ba kaɗan ba ne. Allah ka ba su lada, in kuma Allah ka samu iya koyi da su. In ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi ya ce to wannan ayat tana ba da tsoro, domin abin da Allah ya ce ya ati bihi hamilan lahu ala zahrihi wa raqabatihi, abin da Allah ya tabbatar idan aka gama yaƙi sai ka ɗauki wani abu ka ɓoye, to Allah ya ce idan aka tashi a lahira za ka ɗauko abin a gadon bayan ka ka zo filin hisabi, za ka ɗauki abin a wuyarka, duk daɗe wanda za a yi shekara 40,000 wannan abin yana wuyanka kafin ma a yi hisabi. Kuma mun sani Allah mai iko ne akan komai. To don wannan abin da ya sa Allah ya ce, in ka lura, wa man yaglul ya'ti bima galla yawmal qiyama, ai azaba ce gare shi. A ce kana ɗauke da wani abu wanda mutum ya ɗauke na ganima a kansa, an tsaya shekara 40,000, ai wannan kaɗai ya ishi mutum azaba. Ko da bayan lokacin da za a ma hisabi ya ce to yanzu sauke wuce aljanna, ai ka dai wahala ko. To shine yasa Allah yake faɗa, kar ka yadda ka tashi a lahira da fushinsa. Idan Allah ya hukunci to mafi sauƙi ga ɗan adam ya bi dokarsa, don Allah bai canza al'amarinsa. Yasa Allah yake kwaɗaitar da mu mu kiyaye dokokinsa don kada mu tashi a ranar ƙiyama muna masu nadama. Al-Imam Abdurrahim al-Iraqi shine mai littafin Tarhu Tasrifi Sharhi Taqrib, mujallar na 7 shafin 236, daga cikin manyan masanan hadisi. Ya ce mai ake nufi da al-gulul? Wa ma kana li nabiyyin an yagulla. Allah ya ce baya taɓa halatta ga wani annabi yayi al-gulul. Menene al-gulul? Ya ce ma'ananta sariqatul magnami khassa. Asali idan aka ce al-gulul da larabci shine satar wani abu na ganima kafin a raba. Al-Imam an-Nawawi a Sharh Sahihi Muslim yana juz'i na 12 shafin 531 ya ce hada tasrih bi gilaz tahrim al-gulul, wanda wannan ayar ta suratu Ali Imran ta nuna tsanantawar Allah game da haramcin al-gulul, wato haramcin yayi tsanani, yayi tsanani na a ce ma mutum ya tafi jihadi. Jihadi dai taimakon addinin Allah ne, amma kuma gashi Allah ya ce in ya mutu ya ɗauki wani abu na ganima kafin a raba, to zai mutu da fushin Allah. Shine sai al-Imam Nawawi ya ce aslul gululi al-khiyanatu mutlaqan. Saboda haka asali al-gulul shine ha'inci gaba ɗaya, kowane irin ha'inci. Thumma galaba ikhtisasahu fi isti'mal bil khiyana fil ganima. Don haka idan aka ce al-gulul zahiri sai a ɗauka satar ganima kafin a raba.
Amma ya shafi kowane irin ha'inci. Ya ka samu dukiyarka ta ha'inci, to kana ƙarƙashin algulu, babu shakka. Haka malamai suka fassara inda gani bayanin Ibn Qutayba, summiya gululan li anna man akhadahu kana yagullahu fi mata'ihi. Abin da yasa ake kiransa algulul, saboda idan mutum ya ɗauki wani abu na ganima kafin a raba, to zai yana dukunkuna shi ya ɓoye a cikin kayansa. To wannan dalilin yasa aka kira shi algulul. Haka in ka dubi Sharhul Muwatta al-Muntaqa da al-Imam al-Baji, mujallal na 3, shafin 198. Haka in ka dubi bayanin Ibn al-Asir a littafin An-Nihayatu fi Garib al-Hadis, yana juz'i na 3, shafi na 381, ya ce wa huwa al-khiyanatu fil magnam, ha'inci ta wajen rabon ganima, wasariqatu min al-ganima qabla al-qisma, a saci wani abu na ganima kafin a yi rabonsa. To sai Ibn al-Asir ya ce wa kullu man khana fi shay'in khufiya faqad galla. Wato abin da malaman suna suka ce gaba ɗayansu, idan wata dukiya tana ƙarƙashin kulawanka sai ka ɓoye wani abu a ciki, babu shakka da kai da wanda ya ɓoye dukiyar ganima matsayinku guda ne. Allah ka mana gafara, ka gyara halayenmu. Wallahi abin da malaman suna suka faɗa kenan, kuma gaskiya ne, saboda in ka tattaro hadisai da suka yi magana game da abin da ake ce ma algulul, za ka ga abubuwan ban tsoro. Don haka yana daga cikin alkaba'ir, mutumin da za a ba shi amana, duk wata dukiyar da ba taka ba, ka taɓa wannan dukiya, to wallahi Allah ya tabbata sai ka kawo shi a ranar kiyama. Sai ka kawo wannan dukiyar a ranar kiyama. Ka san akwai wani tunani da muke da shi, ai gwamnati namu ne, saboda ka in ka kwasa ai dama hakkinka ne. To naka kai kaɗai ne? Ai ba naka kai kaɗai ba ne. In ka auna da ganimar idan an samu soja ya ɗauki wani abu, an ce in ya mutu ɗan wuta ne, ai kuma yana da hakki a ciki ko? Amma ba hakkinsa ba ne shi kaɗai, hakkin jama'a ne ya sata. Saboda haka yasa zai tafi da fushin Allah, kuma sai ya kawo shi a filin hisabi. To don haka abin da aka ce na gwamnati sai ka ɗauka ai wannan garaɓasa ce, bari mu yi taɓar gaza da shi. Waye gwamnati banda Allah? Allah shi ya tsara duniya, ya halicce ta, kuma duk wannan tsari da ka gani na ƙasashe da ilimin Allah, da izinin Allah, babu ko shakka, don ba abin da zai auku a mulkin Allah sai da izinin Allah. Amma kai abin da aka ce ka zan mai gaskiya, mai amana, to wannan shi ya riƙe addinin musulunci a farkon zamani. Ba su da cin amana ko da wasa, suna tsoranta. Kuma ka ji abin da Allah yake magana a kai, domin a wancan zamani na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abin da za ka auna hanyar shigan kuɗi kenan shi kaɗai. Yaya ake musulmai su samu dukiya da ake gudanar da mulki, ake sauwaƙe rayuwa? Hanyar jihadi kaɗai. Amma a yanzu fa Allah ya sauwaƙe hanyoyi da yawa, amma hukuncin bai canza ba. Kar mu manta, hukuncin yana nan, illa dai sauƙin rayuwa muka samu fiye da zamaninsu. Don haka idan a zamaninsu hanyar kuɗin shiga ita ce ganima, sai Allah ya yi wannan dokar. To a wannan zamani hanyar kuɗin shigan ta ɗauki wancan hukunci, wannan dokar tana nan. Saboda haka duk mutumin da yake da amana a hannunsa, wallahi in ya taɓa wannan amanar, ya yi ƙoƙarin gyara kansa kafin haɗuwar shi da Allah, kowaye shi. Domin dalilai waɗanda aka samu na hadisan manzon Allah masu ɗimbin yawa wanda suke nuna haɗarin da ke tattare da wannan. Misali, akwai hadisin Ubadatu bin Samit, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, la tagullu, kar ku yadda ku ɓoye dukiyar hukuma, fa innal gulula narun wa'arun ala ashabihi fi duniya wal akhirah. Saboda ɓoye wannan dukiyar jama'a, manzon Allah ya ce baya ga cewar wuta ce, sannan kuma tsiraici ne ga masu yin ta a nan duniya da lahira. Don haka yasa ka ga muna cikin fitintunu da yawa, saboda me? Mun ban kaɗo tsiraicinmu da kawunanmu.
Mun yi watsi da amanar da aka san mu da ita, wanda Allah subhanahu wa ta'ala a kanta ya gina musulunci. Hadisin yana al-Musnad, yana Sunanun Nasa'i, kuma al-Imam Ibn Hibban ya inganta shi, shine hadisin 387. Akwai riwayar da ta zo ta Ibn Majah, hadisin Ubadatu bin Samit, ya ce abin da ya faru shine salla bina Rasulullah yawma Hunain, ranar da aka yi yaƙin Hunain, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi sallah ila jambi ba'irin min al-maqasim, an tara ganima. Bayan an tara ganima, don ba a taɓa samun ganimar da aka samu a yaƙin Hunain ba, ba a taɓa samu ba, wanda yaƙin an yi shi a ƙarshen watan Shawwal shekara ta 8 daga hijiran manzon Allah. Wani kwari shi ake kiransa Hunain, wanda ke tsakanin Makka da Ta'if, yana gabas da Makka saboda hanyar Ta'ifa, ya ma fi kusa da garin Makka. Wannan kwarin yana nan, shi ake kira Hunain, tsakaninsa da Makka kilomita 24 ne kawai, da ma yanzu ya riga ya haɗe. To ranar da aka gama yaƙin Hunain, bayi da aka samu, mata da yara, sai da aka samu mutum 6,000 bayi ne. Wal amwalu kanat 4000 uqiya fidda, wal ibl raquma kawai sai da aka samu 24,000, raƙumai 24,000, raƙumai 24,000 ganima da aka samu. Awakai kuma fa aksaru min 40,000 shatin, awakai sun fi 40,000 aka gama tara su, wanda za ka gani a littafan tarihi, kitabu siratin nabawiyya na Ibnu Kasir, yana Zadul Ma'ad, mujallar na 3 shafin 408. Wato Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo labarin, ya yi magana game da wannan. Hakanan Ibn Kasir a littafin tarihinsa Asira, ba Albidayatu wan Nihaya ba, yana juz'i na 3 shafin 667. Sai wani sati sai mu ci gaba insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.